Darajar Zahara.
Masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu kuma ana jin daɗin shi wannan shiri. Gafata malam, afu mun katse ka muka je hutu, sai a ɗora daga inda aka.
Yawa, abin da nake so in ce, kamar yadda muka yi ishara cewa masu wannan shiri din ko masu wannan shegiyar siyasar marar uwa da uba suna da hadafi.
Gaskiya ne. Kuma ba su ɓoye ba, sun bayyana.
Ba su ɓoye ba, sun faɗi hadafinsu. Sannan kuɗi suna hannunsu, kafafen yaɗa labarai suna hannunsu, sannan harakar gudanarwa tana hannunsu. A lokacin da ya zama irin wannan siyasar ta auku, ƙada'an mutanen da za su sa su ƙirƙira hadisai ba za su zaɓi maƙaryata ba. Idan ma maƙaryata ne a wannan zamanin, za a yi ƙoƙari tunda an ba su aiki nan gaba a nuna ma al'umma mutanen kirki ne. Amma bayan da za a yi su kashe waɗannan kuɗin su zo da wannan hadafin, sannan wai a nemi mutanen da za su ƙirƙiri ruwaya, ruwayar da kana zuwa ka diba sai ka ce isnadin ta da ifi ne. Lala, ba za su yi haka ba. Dole suna da buƙatar su nemi mutanen da in an ce su suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, al'umma za su karɓa, saboda suna da hadafi ne da saƙo. Sannan kuɗi a hannunsu suke, kafafen yada labarai a hannunsu suke, sannan iko a hannunsu yake. A dunkule wannan ya sa ba ma wadatuwa da isnadin da kawai ya zo a makaranta ɗaya baya warware matsala. Yan uwa masu kallo su yi haƙuri, su bari mu faɗi haƙiƙa da waƙi'iyya. Insafi bayan da za a yi a ce makaranta ɗaya isnadin ta ya warware irin wannan matsala ɗin.
Bayan makarantun suna da dama, ba ita kaɗai ba ce.
Suna da yawa, amma la aƙalla in ya zama duka makarantu sun ruwaici falalar, yana da sauƙi ka ce la aƙalla yanzu na natsu cewa ya da gaske manzon Allah ya faɗi. Saboda a ce duka makarantun sun taru sun faɗa a wannan siyasa baya da sauƙi.
Gaskiya.
Wannan ya samu cewa duk wata falala, babu istisna'i ba togo, duk wata falala da ta tabbata Imam Ali alaihi salam yana da irinta, ko iyalan gidan Ali alaihi salam suna da irinta, aka ce wani sahabi yana da irinta, wannan riwayar da aka ce wannan sahabin yana da irin wannan falalar, ko wane ne kuma ko a wani littafi ne, mu a gurinmu ba mu yarda da ita ba matuƙar ba ta cika waɗannan sharuɗan guda uku ba.
Haka.
Ba mu ce sauran ɓangare kar su yarda ba, lala.
Hujja ne a kansu.
Kana da yanci da walwala ka yarda, amma ka sani ba hujja ba ce a kanmu. Ta nan za ka gano rashin amana da rashin ƙwarewa ta ilimi ta Ibn Taymiyya. Sai ya zama ruwayoyi ne da shi, shi ya yarda da su, sai ya rinka ɗabbaka su akan Allama Hilli. Alhali Allama Hilli bai yarda da waɗannan ruwayoyin da Ibn Taymiyya yake kafa hujja da su ba. Kamar yadda Allama Hilli da ya rubuta Minhajul Karama, ai ba ruwayoyin Shi'a ya kafa hujja da su ba. Ya kafa hujja da ruwayoyin da Ahlus Sunna sun yarda da su, ko sun zo la aƙalla a littattafan Ahlus Sunna, wanda ka'ida tana hukunta Ibn Taymiyya ya kafa mai hujja da ruwayoyin Shi'a, ko kuma ya yi mishi naƙadi ya ce waɗannan ruwayoyin da kace mun yarda ba mu yarda da su ba.
Haka ne.
Ba ya rinka ɗaukar ruwayoyin ƙirƙirarrun ruwayoyi ba yana cewa wane ma yana da falala kaza, wane ma yana da falala kaza. Lala, wannan ya saba ma ka'ida ta bincike. Yan uwa masu kallon mu, ku lura, ni ba ina cewa a sauran makaranta ba hujja ba ne. Lala, su in sun ga dama za su iya riko da su, amma mu a gurin mu ba hujja ba ne, saboda siyasa ta shigo.
Haka ne.
Sannan ba mu da wata hanya da za mu inganta illa ya zama cewa al'umman musulmi sun yi ijma'i a kai. La tashtami ummati ala khata'in. In ya zama duka makarantu sun ruwaito, za mu samu natsuwa cewa lallai manzon Allah ya faɗi. Saboda haka waɗannan ruwayoyin na wane minni wa ana minhu, ko wane minni wa ana minka, ba hujja ba ne a gurinmu, saboda ba su cika sharaɗoɗin da muka sharɗanta ruwaya ko hadisi zai zama hujja a kai ba. Me yasa ba mu koma ma hadisansu ba, isnadansu ba, kamar yadda a wasu matsalolin ahkam ake yi da hukunce-hukunce? Saboda a wannan matsalar siyasa ta shigo.
Gaskiya.
Sannan waɗanda suka yi siyasa ɗin, salus a hannunsu suke, kuɗi da kafafen watsa labarai da mulki a hannunsu yake. Saboda haka yana da sauƙi su iya kirkirar da komai, su iya isar da ruwayoyin lokacin da suka ga dama. Sannan ba a rubuta hadisan nan ba sai bayan shekara 40 da wani abu da wannan siyasa ɗin.
Kuma ya riga ya shiga
Kuma ya riga ya shiga.
Wannan a dunkule a taƙaice, amma ƙarin bayani akan wannan siyasa, su waɗanne sauran malamai suka yi bayanin akwai ta da abin da ya kama da wannan, insha Allah subhanahu wa ta'ala nan gaba za mu zo mu yi bayani dalla dalla insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. To malam, muna godiya sosai bisa wannan ƙoƙari aka na fitar da abubuwa. Muna fata masu kallon mu wannan ma'aunai da malam yake magana akai na karɓar ruwaya a wannan fili na juyin juya halin Imam Husaini a mahangar makarantar Salafiya ba za a manta da su ba, da su za a ci gaba da auna dukkanin abin da malam zai faɗa. To tambayar mu ta gaba shine cewa ita ruwayar wacce asali muka karanta muka ɗauki ɓangare ɓangaren ta muke bayani a kai, akwai ɓangare da ta zo da shi cewa ahabballahu man ahabba Husaina. To shi wannan ban sanya malam zai magana a kansa ba.
To Malam Abdullahi, yanzu a bayaninmu ya tabbata cewa Husainun minni wa ana min Husain yana nufin tafarkin Imam Husaini alaihi salam da tafarkin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iri ɗaya ne. Amma menene ma'anar ahabballahu man ahabba Husaina?
Haka.
Duk mutumin da yake girmama hankalin shi kuma ya kalli wannan ruwayar da ido na basira ko da ido na neman gaskiya, cewa zai samu yaƙinin cewa wannan ahabballahu man ahabba Husaina, shin na farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari ne yake basuwa cewa Allah yana son duk wanda yake son Husaina alaihi salam, ko kuma addu'a yake?
Haka ne.
Idan muka ɗauka labari Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake basuwa, nurun ala nuru. Idan muka ce la, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam addu'a yake yi, shi ma ba wani matsala, tsuba lana.
Ma'ana sigar magana za ta ɗauki duka wannan ma'anoni guda biyu kenan.
Saboda kaɗa yawa Kaga in mun ɗauka labari ne, nurun ala nurun. Mun ɗauka addu'a ce, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam addu'a shi karɓaɓɓiya ce.
Haka.
Manzon Allah bai ɗaga hannu ya yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala bai karɓa ba. Saboda haka sawa'un labari Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake basuwa ko addu'a yake yi, natijar da muke so mu kai ya zuwa gare ta ɗaya ce, ba bambanci.
Haka ne.
Cewa duk mutumin da ya kalli wannan ruwaya din zai yarda da abin da muka faɗi cewa Husainun minni wa ana minhu yana nufin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da na Imam Husaini ɗaya ne. Me yasa zai zama wannan ɓangaren na ruwaya yana ƙarfafa abin da muka faɗi?
Haka ne.
Saboda manzon Allah yana cewa Allah yana son mai son Imam Husaini, ko kuma Allah ka so duk mutumin da ya so Imam Husaini. Natija ɗaya ne, cewa kaɗa'an Allah subhanahu wa ta'ala yana son Imam Husaini alaihi salam. Da za mu zo mu kaddara zai iya yiwa Imam Husaini alaihi salam ya tashi a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Fardul muhal laysa bi muhal.
Haka.
Muƙaddara Imam Husaini alaihi salam zai iya tashi a tafarkin manzon Allah akan asasin wannan addu'ar cewa Allah yana son mai son Imam Husaini. Idan Imam Husaini ya tashi akan tafarki, idan mumini yana so Allah ya so shi tare da Imam Husaini ya tashi akan tafarki, akwai buƙatar ya so Imam Husaini ko babu?
Akwai buƙatar.
Wa illa zai zama cewa yanzu in Imam Husaini ya tashi akan tafarki, wannan mutumin ya zama baya son shi, wannan mumini din zai zama cewa yanzu Allah subhanahu wa ta'ala baya son aikin wannan muminin. Bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi irin wannan addu'ar.
Gaskiya.
Manzon Allah ya zo ya yi ma mutumin da zai iya tashi akan shari'a ya bar shiriya ya haubata, manzon Allah ya ce duk mutumin da ya so wannan Allah ka so shi. Bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi irin wannan addu'ar, saboda kamar manzon Allah yana goyon bayan bata ne a lokacin da wannan mutumin ya tashi akan bata.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Alhali a addinance lokacin da ya tashi akan bata, al'ummar musulmi su nuna abin da ya ba daidai ba ne, su yi mishi wa'azi, su barranta da aikin shi, su ce wannan aikin da kai mu ba mu yarda da shi ba.
Haka.
Alhali manzon Allah a sake ya faɗi, bai toge ba ya ce in Imam Husaini alaihi salam yana akan hanya Allah ka so mai son shi ba, in ya tashi akan hanya kar ka so wanda ya kar ka so mai son shi. Lala, manzon Allah a sake ya addu'a shi ko a sake yake ba da labarin cewa Allah yana son mai son Imam Husaini alaihi salam.
Haka.
Wannan yana nuna cewa bayan da za a yi Imam Husaini alaihi salam ya tashi akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa illa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mishi irin wannan addu'ar ba ta da ma'ana. Manzon Allah ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa wahyun yuha. Gaskiya.
Saboda haka wannan maƙɗa'i, wannan ɓangare ɗin na biyu, ahabballahu man ahabba Husaini, yana nuna cewa bayan da za a yi Imam Husaini alaihi salam ya tashi akan tafarki. Kuma wannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya ce Husaini minni wa ana min Husaini, ya rufe da ahabballahu man ahabba Husaina.
Har kuma ayi addu'a. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda ya san nan gaba za a samu allazi iyawa su ce minni yana da ma'ana 313 kamar yadda suka yi makalman mauda.
Subhanallah.
Sai manzon Allah ya ce ahabballahu man ahabba Husaina.
Ko da iya wannan, iya wannan maƙɗa'in kawai ya ishi mutum.
Allah yana son mai son Husaini. Imam Husaini kenan baya tashi akan tafarki. Wa illa da yana tashi akan tafarki, zai zama cewa in ya tashi akan tafarki mumini ya so shi, sai Allah ya so mumini akan ya so Imam Husaini ya tashi akan tafarki.
Eh.
Bayan da za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka.
Gaskiya.
Sannan wannan ruwayar mun faɗi ta cika sharuɗanmu.
Kowane ɓangare sun karɓa.
Kowane ɓangare ya ruwaice ta, ya inganta ta.
Haka.
Wannan shi zai ƙara nuna ma ma'anar da muka ba minni wa ana minhu. Wannan maƙɗa'in yana ƙara tabbatar mana da cewa ita alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nufi.
Alaihi wa alihi wasallam. Haka ne.
Wala Allah wasu za su iya cewa Imam Hussein alaihi salam yana da wannan darajar, yana da wannan matsayin da zai iya samun wannan darajar.
Eh. Eh.
Sai mu ci alhamdulillah. Natijar da za mu karɓa shi ne idan ya tabbata cewa Imam Hussein alaihi salam tafarkin shi da na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iri ɗaya ne, ya zama cewa manzon Allah ya ba da labari ko ya yi addu'a Allah ya so wanda ya so Imam Husaini ko yaushe, za mu kai ga muhimmiyar natija cewa zantukan Imam Husaini alaihi salam da aikin Imam Husaini alaihi salam hujja ne.
Alaihi wa alihi wasallam. Eh. Eh. Na'am.
Zai zama duk lokacin da Imam Husaini alaihi salam ya tsaya wani guri ya yi huɗuba, zai zama huɗuba ta dace da addini ko ba ta dace ba?
Eh. Eh. Ta dace.
Ta dace. Abin da yake ɗauke a huɗuba ɗin sunan shi addini. Wannan na farko. Duk lokacin da Imam Husaini alaihi salam ya taka ya yi wani aiki, wannan aikin zai zama ya dace da addini.
Eh. Haka ne.
Duk lokacin da muka ga Imam Husaini alaihi salam yana fito da wani, zai zama wa yake akan daidai?
Imam Hussein.
Imam Husaini alaihi salam. Wannan ruwayar tana nuna mana cewa zantukan Imam Husaini da ayyukan shi da ra'ayoyin shi da matakan da ya ɗauka dukansu hujja ne a mahangar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan wannan ya tabbata haka ne, ya aka yi salafiya suka ce Imam Husaini alaihi salam juyin juya halin shi ya saba ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ta yaya?
Ne akwai.
Alhali hanyar shi da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam iri ɗaya ne.
Alaihi wasallam. A lokaci guda kuma suna rawaito wannan ruwaya ɗin.
Sun inganta ta. Abin gada malam Darul Hikima yake cewa a yi tadabburi ne. Za ka ga riwaya sukan nakalto ta amma ba sa tadabburi.
Ana karanta a wuce
Ba a tadabburi, kawai karantawa ake yi a wuce.
Sai tai karo da abin da ake faɗa ba tare da an sani ba.
Kaɗa'an malam, idan ya zama hanyar Imam Husaini alaihi salam ya ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba magana ya saba ma manzon Allah,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
ba maganar ya zama musiba da bala'i da shawara ya kawo. Waɗannan menene a fadilin sahabar da suke ta faɗi sun hana Imam Husaini alaihi salam, kuskure suka yi. Su suka yi kuskure, ba Imam Husaini alaihi salam ba, saboda ba mu da wani dalili da ya nuna ba za su iya kuskure ba. Saɓanin Imam Husaini, manzon Allah ya ce Husaini minni wa ana minhu, ahabba Allahu man ahabba Husaina.
Shi akwai cikakken dalili ba zai iya kuskure.
Akwai cikakken dalili cewa tafarkin shi da na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iri ɗaya ne.
Alaihi wa alihi wasallam. Ya kamata su fito su raka shi ne, ba su hana.
Ya kamata su fito su raka shi, da ba su raka ba ya kamata a zarge su, ba a zarge Imam Husaini alaihi salam ba.
Haka ne.
Wannan a dunkule in muka kalli wannan ruwayar, Ita ce natijar da za mu iya kaiwa ya zuwa gare shi.
Mm.
Sannan ba a iya kawai waƙi'ar Karbala ba.
Eh.
Saboda haka yanzu nan gaba duk wasu zantuka da za mu tabbatar Imam Husaini alaihi salam ya faɗi, sunansu hujja.
Mm. Mm.
Duk wani aiki da ya tabbata Imam Husaini alaihi salam ya yi, sunansa hujja.
Haka ne. Mm. Haka.
Idan wani yana so ya ce muna sauran sahabban ma a fadilin sahaba suna da shi, la mushkila, sai ya kawo mana dalilai.
Mm.
Da sharaɗi kuma su cika waɗannan sharuɗan guda uku.
Kamar yadda wannan ruwaya ɗin ta cika.
Kamar yadda wannan ruwayar ta cika. Shi yasa na sha faɗi cewa ba a bisa ƙaddara aka sharɗanta waɗannan ruwayoyin ba.
Haka ne.
Ba a bisa ƙaddara ba ne. Mutumin da yake so ya tabbatar, la mushkila.
Haka.
Gori akan wane ya zo hadisi mai kaza mai kaza mai kaza.
Mm.
Akan wannan asasin za mu ƙara fahimtar me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inni tarikun fikum athqalaini,
Eh. Assalamu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Thaqalain. Mm.
cewa ma in tamassaktum bihima lan tadillu.
Eh. Mm.
Wannan hadisin na Husaini minni yana fassara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce itira duk wanda ya riko da su ba zai taɓa bacewa ba.
Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Eh.
Wato kamar manzon Allah yana so ya ce wannan hadisin minni wa ana min Husaini fassara ce ta inni tarikun fikum thaqalaini.
Eh. Mm. Inni tarikum fikum thaqalain.
Yanda Husaini yana cikin itirat, in kuka riƙe shi ba zai bace ba.
Mm.
Haka in kuka yi riko da Husainin minni wa ana min Husaina ahabba Allahu man ahabba Husaina, ba za ku bace ba. Kuma wannan shi yasa sahabbai da suka kawo ƙarar Imam Ali, manzon Allah ran shi ya ɓaci.
Haka.
Saboda manzon Allah ya gaya musu riko da Ali ma alhaq wal haqq ma Ali.
Mm.
Shi yasa manzon Allah ran shi ya ɓaci, ce fa innahu minni wa ana minhu.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Tafarki na da nashi iri ɗaya ne.
Haka.
Saboda haka in kuna da iskalat akan Imam Ali alaihi salam, iskalat akan Imam Ali alaihi salam iskalat ne a kaina. Wato in kai ma Ali alaihi salam gyaran fuska, ka yi ma manzan Allah.
Mhm. Subhanallah ya zubi.
Wa illa me yasa manzan Allah zai ran shi zai ɓaci dan an zo an kawo ƙara Ali alaihi salam?
Mm.
Ta nan za ku gano daraja da kimar Ibn Taymiyya, wanda ya shahara ya ƙware a zagin Ali alaihi salam.
Mm. Ya billah.
Wa yake zagi? Wa yake cin mutunci? Wa yake ma gyaran fuska?
Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Zaki.
Duk zantukar da suka faɗi akan Imam Husaini ya zubar da jini a banza, ya kawo wani rigima ci umi, ba dan ceton manzon Allah ba ba zai shiga aljanna ba.
Mm.
Da akan wa suke?
Mm. Mm.
Suna magana akan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Saboda tafarkin Imam Husaini da na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iri ɗaya ne.
Haka ne.
Wannan a dunkule a taƙaice kalma ahabballahu man ahabba Husaina tana ƙarfafa cewa Husainin minni wa ana min Husaini yana nufin cewa Imam Husaini alaihi salam yana akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake akan tafarkin Imam Husaini alaihi salam.
Mm. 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 Alaihi wa alihi wa alihi wasallam. Haka ne.
Wannan a dunkule a takaitar takaitawa.
Abin da haka ne. To ban sani ko za mu iya zuwa tambaya ta gaba, su ne mana ishara dai saura kamar minti 7 a buɗe mu je hutun.
Eh, za mu iya tafiya ta gaba sai ya zama mun karkare da hadisi din.
Haka ne. To gafarta malam, kamar dai yadda aka bayyana shi hadisin yana da mun rarraba shi ne. To daga cikin abin da ba a yi magana akai ba akwai inda yake cewa Husaini sibtun min al-asbat. To shi kuma ban san ya za a fito mana da abun fili ba.
Yawa. To Malam Abdullahi, a dunkule mun bayyana ma'anar Husainu minni wa ana minhu da ahabba Allahu man ahabba Husaina, wanda ko iyanan muka tsaya hujja ta kafu.
Na'am. Eh. Ahabballahu man ahabba Husaina. Eh. Hujja ta kafu.
Abinda muke so mu tabbatar shine mu tabbatar akwai wata ruwaya da take nuna tafarkin Imam Husaini alaihi salam da na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne.
Eh. Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Haka ne.
Wannan shi yasa muka kawo hadisin Husainu minni wa ana min Husain ahabba Allahu man ahabba Husaina.
Mm. Haka.
Amma a nan saboda kammala bahasi kuma la aƙalla sauran bayanai za mu bar mu 'yan uwa masu kallo, musamman malamai da ɗalibai a cikinsu, su je su yi bincike.
Masu bincike haka ne.
Menene ma'anar Husainu sittun min al-asbati
Mm. Mm. Musamman ma tunda kalmar ta zo a Ƙur'ani.
al-Qur'ani?
Haka ne.
Saboda haka a wannan kalma ɗin a dunkule Zan iya ci da'awa zan yi yanzu, ba wai ma'ana zan faɗi ba, saura masu kallon mu su je su nemo dalilai akan abin da na faɗi.
Mm. Haka ne. Eh. Haka ne.
Akwai ra'ayoyi guda uku cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce Husaini sittun minal asbaɗi ne, yana nufin Husaini jika ne daga cikin jikokinsa.
Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. Haka ne.
Wannan ma'ana ta farko cewa sibɗo yana nufin jika daga cikin jikoki.
Mm. Mm. Ma'ana wannan ma'anar sib ɗin, ko da yake an ce ba ma'anar za a faɗa ba.
Wannan
Shi.
ma'anar sibɗo a mahangar masu wannan ra'ayin shine jika.
Eh. Haka ne.
Wannan Imam Husaini alaihi salam jika ne daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Haka ne.
Wannan ma'anar akwai malamai da suna da alamar tambaya a kanta, cewa menene hikima da fa'idar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya masa habbai cewa Husaini jikan shi ne daga cikin jikoki.
To. Alaihi wa alihi wasallam. Bayan duniya ta shaida.
Alhali sun san Husaini siɗin ne min al-asbadi, sun san Imam Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Alaihi wa alihi wasallam.
Ba wani abu ba ne da kila ba bai shahara a cikin mutane ba, lala, wani abu ne duk mai rayuwa a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
Mm. Alaihi wasallam. Alaihi wa alihi wasallam.
Menene fa'ida manzon Allah ya dawo ya sake cewa Husaini jika ne daga cikin jikokinsa?
Mm. Haka ne.
Wannan ya sa wasu malamai suka ce lala, sibbu a nan ba yana nufin jika ba.
To.
A nan waɗannan ayoyin Alƙur'anin da ka kawo za su zo.
Haka ne.
Suka ce sibbu a nan ta ma'anar wannan sibbin da ya zo a Alƙur'ani, tunda a Alƙur'anance akwai asbatu.
Mm. To.
To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya ce Husaini ɗaya ne daga cikin waɗannan asbatu ɗin da aka faɗi a Alƙur'ani mai girma.
Eh. Alaihi wa alihi wasallam. Daga wannan. Haka ne.
Saboda sahabbai sun san wannan ayar ta sauka.
Mm.
Saboda haka manzon Allah da ya ce Husaini sittun min al-asbad yana nufin Husaini ɗaya ne daga cikin waɗannan asbad ɗin da kuka sani a Alƙur'ani.
Eh. Mm.
Wannan ma'ana ta farko, Ibn Shahid, ko mu ce ma'ana ta biyu.
Ta biyu ƙwarai da gaske.
Ma'ana ta uku suka ce la, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana so ya ce zuriyar Imam Husaini alaihi salam, wato Imam Husaini alaihi salam yana daga cikin waɗanda suke da zuriya mai yawa, wanda zai nuna cewa Husainawa waɗanda suka haɗa dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar Imam Husaini alaihi salam sun fi yawa akan waɗanda suka haɗa dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar Imam Hassan alaihi salam.
Alaihi wasallam. Eh. Mm. Mm. To. Eh. Wa alihi wasallam. Eh. Eh. Alaihi wa alihi wasallam.
Sai ya zama sibɗin min al-asbadi a nan, kamar yadda suke cewa, yana nuni cewa Imam Husaini alaihi salam zai zama ya zama mai yawan alkhairi, wanda daga ciki zai shamile har da jikoki, kuma zai iya shamile wasu ma'anoni.
Amma dai eh. Eh. Mai yawan jikoki ne. To. Eh. Eh.
Sai ya zama ya yi kama da inna a ataina kalkauthar da aka ce an ba manzon Allah kautsar.
Kalkautsar. Mm. Eh.
Daga cikin zaman Sayyida Fatima alaihi salam kautsar akwai wanzar da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Inna shani aka huwal abtar. Sai suka ce sibtin min al asbadi yana nufin yawan alkhairi, wanda yana riwayar tana nuna Husainawa za su fi Hasanawa yawa.
Mm. Eh. Eh.
Wannan a dunkule a takaita takaitawa abubuwan da a iya bincike na ga malamai sun yi ishara ya zuwa ga wannan ma'anonin.
Eh. Ma'ana haka.
Amma wacce ma'ana ce daidai, wacce ce dalilai da hujja suke taimako, wannan mun bar ma masu kallon mu sai ya zama cewa su su yi bincike sai su tabbatar.
Sai samu. Haka ne.
Musamman da ya zama mun riga mun tabbatar Husainu minni wa ana min Husaina ahabba Allahu man ahabba Husaina, yana nufin Husaini yana akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana akan tafarkin Imam Husaini alaihi salam.
Wa ana minhu. Ya Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Zai zama cewa mun kai ya zuwa ga baitul qasida.
Haka ne. Hujja ta fita.
Illa me ma'ana sitt min al asbab, wannan bahasi a muhallin shi, wala Allah wata rana wani malami ya zo yayi bahasi akan menene hakikanin ma'anar sitt min al asbab, kuma me dalilai akan ra'ayi ingantacce.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Wannan a dunkule a takaita takaitawa, Ibn Shahid.
Haka ne. To muna godiya ga malam bisa wannan ƙoƙari da aka yi. Muna fata ɗaliban ilimi da malaman ilimi wannan abu da ko in ce majal da malam ya bari gare su Za a fito da shi kuma ƙila mu ga saƙonni cewa ga ma'anar da ta fito insha Allah. Ma'ana a yi ta'aliki a cikin wannan shiri ɗin. Muna fatan haka. Dama aikin namu ne mu da ku gaba ɗaya. Muna ishara ne sai a je a bincika insha Allah. Mun gode gafata malam, za mu je hutu sai mu da masu kallon mu a kasance tare da mu.
Yar Allah, sarkin iya tafsiri, sarkin iya tafsiri, El-Zakzaky mai dalla-dalla, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai ga mai ƙwato ‘'yanci ya zo ya raba a gidan kowa. Baban Sayyid Ahmad El-Zakzaky mai kogin baiwa. Na Hassan Nasarullahi mai wargaza kaidin Yahudawa. Mai yin komai a natse, El-Zakzaky baya gaggawa. Allah ka sako zina, Allah ka sako zina, uwar mu ta gaske uwar kowa.